Allah ji kan Umaru Musa Yar'adua, kullum sai mun faɗi wannan magana. Da Allah ya taimake mu yashe teku da ya fara, da bawan Allah nan ya kai, da yanzu ba wannan maganar muke da kai ba. Har yanzu mu ba mu yarda cewa mu ma Najeriya wata rana za mu zo mu rabu ba. To idan baka rabu da arziki ba, za ka rabu da tsiya. Da kanka za ka ce na hiso a raba. Idan ka sha wuya, idan aka kasa ma gyaɗa aka kai, kowa ya gane inda ka nufa. Barau Jibrin, Barau Jibrin, a ji tsoron Allah. Barau Jibrin, baka san shekarun ka ka ɗauka ba. Idan na kusa ne, jikokinka, ka san shekarun da za su. Allah ya ba mu gwamna mai kaifin hankali. Allah ya ba mu gwamna wanda ya san me yake yi, kuma wanda ke kishin Katsina, wanda ke so ya ga ya shirya programs ɗin. Ni I'm not part of government, amma ni ina tare da shi, na san abubuwansu. Ya za a yi mu zauna, ya za a yi teku ko ta halin yaya, ya za a yi mu buɗe teku ta zo arewa, ya za a yi mu buɗe trade tsakaninmu daga nan abin da ya Nijar, Senegal, Mali, ina ne, ya za a yi mu buɗe hanyar kasuwanci, ya za a yi mu fara tunanin cewa mu mun dogara ga kanmu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Malam Mustapha, wani abu ne wanda an daɗe muna faɗin shi, kuma mutane masu hangen nesa suna hango mana irin wannan lokaci da yanayi da wannan rana wadda dole ta zo, ko muna so ko ba ma so. Magana ce ta ai ita ba harajin ba ne, me ke bayan harajin, wani manufa ce, don me yasa ba mu yarda da su mutanen nan ba waɗanda suke riƙe da ƙasar, na cewa wannan haraji ba yana da wata manufa ba ne. Farko idan ka kula da shi, ai magana ce ta dama, magana ce ta kowanne ya kula da arzikinsa da yake samu a ƙasarsa. Ai duk hikimar ba ta wuce nan ba. Abin da ake faɗa da Turanci resource control, kowa ya ci gashin kansa, kowa ya ci tuwon gidansa. To don haka su dama tunaninsu kenan, inda suke so su kai ƙasar nan kenan. Mutanenmu ba su san irin ɓannar da muka yi kanmu ba tun baya. Mu ko ba za mu daina kawo misalai ba domin mutanenmu su hankalta, domin mutanenmu su san me ake ciki. Idan ka diba baya, dabarun tattara kuɗin nan, ai su wannan jinsi, ko in ce maka waɗannan sashe na wannan ƙasa, Yarbawa, sun yi ilimi irin na sanin shigi da fici na kuɗi. To don haka sai suka tsuguna a kan shi, suka tsaya, suka yi tsari, suka yi nazari, sai suka kawo Remita ake ce mata ko menene, waɗanda kwangila ce aka ba su na tattara kuɗi. Suka yi ƙoƙari, Muhammadu Buhari ya ba su approval su tara mana haraji. To a cikin tara harajin nan, su suka san me percentage ɗinsu, su suka san ya suka raba percentage ɗin nan. Saboda ka sun yi samu, wato ba ƙananan kuɗi suka samu ba ta wannan hanya. Saboda ka sun riga mu a nan, sun san amfanin abin. To saboda haka ya za a yi? Saboda sun shirya yadda za su yi mana kurkukub ɗungurungun. Magana ce ta shekara sama da nawa ake magana wannan formula ta raba arzikin ƙasa.
To yanzu, honorable, kenan kai ma baka goyon bayan wannan sabon haraji da aka yi?
A'a, ai ba ma harajin ne ba, ai ɓannarsa ta fi gyaransa, musamman gare mu. Dalili da mu ɗinnan har yanzu a matsayinmu na arewa ba mu tsaya muka gane cewa fa in ka ga gidan uban ana mutuwa a makwabta, kai baka yarda cewa za ta zo maka ba ne. Ƙasashen duniya suna shiga taitayinsu, ƙasashen duniya suna rabuwa. Lokaci ya yi, har yanzu mu ba mu yarda cewa mu ma Najeriya wata rana za mu zo mu rabu ba. To idan baka rabu da arziki ba, za ka rabu da tsiya. Da kanka za ka ce na hiso a raba. Idan ka sha wuya, idan aka kasa ma gyaɗa aka, da kanka za ka zo ka ce kai, wannan al'amari, wannan gamayya ba mu gane ta ba, ba mu buƙata. Kamar da yadda mu fara maka magana, su suke karɓar harajin nan, su suke da wani abu a lokacin Malam Muhammadu Buhari ya ba su.
Allah ji kan Umaru Musa Yar'adua, kullum sai mun faɗi wannan magana. Da Allah ya taimake mu yashe teku da ya fara, da bawan Allah nan ya kai, da yanzu ba wannan magana muke da kai ba. Idan da ruwa ya zo arewa, idan Bature ya ɗauko kayansa, idan ɗan arewa ya da shi, ba za ta tsaya ko ina ba sai a arewacin Najeriya. Da su waɗannan da suke wannan magana, da yanzu baka jin wannan ba. Domin nan ne muke da yawan mutanen da muke Bature ke iya kawo kayansa ya sayar. Nan consumers ɗin suke, kamar da suka ce mu consumers ne. To idan ka kula, sai suka ce a'a, in an sauke kaya a Lagos, gwamnatin Lagos take da nan aka yi ciniki, nan ne za ka biya haraji. Kai da kuka ɗauko kashi 90 cikin 100 na kayan nan, tuni muke ma gwamnoninmu kashedi, kashi 90 cikin 100 na kayan nan da za aka kawo Lagos, a arewa za a cinye shi. A arewa ne muke consumers, amma harajin nan ya tafi Lagos, amfanuwan ya tafi Lagos, wanda ake kira wannan tuntuni ake magana derivative formula. Ka ci gashin kanka, a raba kasafin kuɗi akan irin abin da kake iya samu. In kana samun 10,000, a ce kai da ka samu 10,000 ka ja bakwai misali. Ita kuma wadda ba a gurin take ba, sauran jihohi, sai a ce to ku ɗauki uku, ɗauki kakka rasa. Maganar yawan jama'a an kau da shi, maganar faɗin ƙasa an kau da shi, maganar da ake yi ta consumer, mai ci da mai sarrafawa.
Wasu na cewa a honorable, ai cina ka cinawa ba ruwa ba ce ba. Mene ne aibu na wannan a sabuwar doka haraji in an ce kowa ya tara abin da zai ci, wanda su ma suka tara su ma nasu ne, mu ma mu yi ƙoƙarin tara?
Babban abin da muka samu kanmu a kan shi, ai mun ginu a cewa arzikin ƙasa na mutan ƙasa ne. Mun yadda da cewa abin da Katsina ta samu a ƙarƙashin ƙasarta wanda yake na ma'adanai, mun yadda na ƙasa ne baki ɗaya. Saboda haka sai muka samu kanmu akan wani gibi na shugabanci da muka samu a arewa. Ba wai ba a sata a kudu ba, suna yi, amma suna ƙoƙarin kafa kamfanoni ko da da kayan da suka ɗiba na gwamnati ne. To sai mu ko sai aka samu akasin haka, sai muka samu rashin sa'a, shugabannin da suka gabata ba masu kishi ba ne ba. Saboda haka ba mu da abin da muka dogara a kan shi na zahiri. Noma ne da kiwo, shi muke takama da shi. Sai aka zo aka lalata kiwon, aka lalata noman, sai aka hana mu zaman lahiya. Saboda haka abin da za mu ci ma ba ma iya sarrafa shi a halin da ake ciki yanzu. To kuma a wannan halin ake so ake cewa kowa ya ci gashin kansa. Idan da mun taka dutse, ina ruwanmu da jehe-jehen da za a yi a halin yanzu? Ai muna ruwa ne, kanmu ne kaɗai waje. Sai kuma aka ce ai wasan jifa, kai ko da taɓo ba za ka iya jifar ba, ina duwatsun? To shine muke magana. Kuma har yanzu dan arewa ya gaza ya gane cewa wannan abubuwa da muka ɗauko makanmu har yanzu ma ƙi da gaske. Sai ka ji ana wani labari a kirawa ne, a kirawa ne. Magana ce ta ba ta wasa ba, magana ce ta za mu kira masu iliminmu na gaske, ba shirme ba, ba farfesan shirme ba, ka gane ko, wanda Allah ya mabaiwa ko da secondary school suka yi. Kana jin magana nan? Da masu ilimin na takarda kuma da basirar, da sarakunanmu waɗanda suke da sauran kishin ƙasarsu, ƙasar wato daular Usmaniyya, da 'yan boko waɗanda ke kishin ƙasarsu. Muna da 'yan boko har gobe masu kishin arewa, masu kishin su ga sun gina arewa. Suna nan, ba su san sata ba, ba za su yi ta ba har abada. Da an san su, ba wai ba a sani ba. To mu zo mu zaunar da su, mu kulle su, ku shiga ku kawo mana wace irin formula kuke ganin mu arewa za mu ɗauka mu yi, wane dabaru za mu fito da shi wanda za mu ci gashin kanmu. Ka aje man Inyamuri ko Bayarabe ko kuma wani abu na abu nan. Ya za a yi mu zauna, ya za a yi teku ko ta halin yaya, ya za a yi mu buɗe teku ta zo arewa, ya za a yi mu buɗe trade tsakaninmu daga nan abin da ya Nijar, Senegal, Mali, ina ne, ya za a yi mu buɗe hanyar kasuwanci?
Ya za a yi mu fara tunanin cewa mu mun dogara ga kanmu, mu ba mu tunanin maganan man nan nasu? Idan da za mu zo mu san ciwon kanmu, wallahi tallahi muka matsa da muka rabu da su da man nan, muka rabu da su da abin nan. Idan aka zo aka duk ranar da Allah ya kai mu muka samu shugabanni na gari a arewa, wallahi tallahi radda Bayarabe ya ga zai ɗauko kaya sai ya biya duty ya shigo arewa. Inyamiri zai ɗauko kaya sai ya biya duty ya shigo arewa. Ba ka iya tsallako wannan rahin za ka zo arewa da kayanka baka biya duty ba, wata ƙasa za ka shiga. To daga sannan za su gane albarkar yawan jama'ar da Allah ya mana. Daga nan za su gane cewa albarkar da faɗin fatan noma da Allah ya mana. Ba wai noman kaɗai ba, abincin da muke nomawa ya yi daidai su gane ba. Je ka riƙa cin shinkafa ta gida ka gani me take badawa a jikinka, me gyaɗa take badawa a jikinka, me abubuwan kajinmu da muke kiwo irin namu wani irin abu suke badawa, na irin na Turawa suke bawa. Akasin haka, cututtuka da rashin lahiya dukkansu sun sanadiyar waɗannan abincin ne, waɗanda mu ƙasarmu tana haifar mana da abinci wanda ya daidai da mu kamar yadda Allah ya tsirar da mu a arewacin Najeriya. Saboda haka duk abincin da muka yi zai mana daidai da lahiyarmu. Duk abincin da muka kawo chemical ne, lalata mu yake, ba abin da zai mana. Kuma duk wani abin da ake gani, daga radda ka aka ce abin da suke so ya samu, to wallahi dan arewa zai sha wuya ta lokacin nan saboda rashin shugabanci. Amma inda da shugabanci, ba abin da zai shafe mu. Akwai ƙasashen da za su tausaya mana, akwai ƙasashen da za su taimaka mana mu yi rarrahe, mu miƙe, mu gina ƙasarmu, mu gina jiharmu, jihohinmu. Muna da shugabanni a yanzu haka. Ai kaga an samu abun mamaki, akwai gwamnoninmu masu hazaƙa, masu son jihohinsu. Ka dai ji abin da suka ce game da dokar, duk da ko an kwaɗaita musu za a samu ƙarin kuɗi. In kana samun biliyan 10, za ka samu biliyan 50. An kwaɗaita musu wannan saboda abin da aka ɗauka da an ce ga kuɗi su karɓa, kamar yadda mutanen majalisar dattawa suka, duk ƙasa ta yarda, magana ce ta ya ware abin da zai ba su. Abin da ake faɗi kenan, ba da mu aka yi ba. Amma muna zargin cewa an sallame su. Har shi kaga shugaban su na wani mataimakin shugaban majalisar dattawa yana miƙe yana yaƙe fiƙa. Kai da za ka zama uba, 'ya'yanka na debate, suna muhawara akan wani abu da ya shahi ƙasa, kuma zai shahi shekara 1000 gabanka, kuma zai shahi dukkan abin da ke bayanka. Kai kuma maimakon ka zama uba, ka tsaya a yi muhawara, a ɗauki abin da ke daidai, kai kowa ya gane inda ka nufa. Barau Jibrin, Barau Jibrin, a ji tsoron Allah. Barau Jibrin, baka san shekarun ka ka ɗauka ba. Idan na kusa ne jikokinka, ka san shekarun da za su. Idan kuka haifar mana da ɗa mara ido, ya za mu kare? Idan ma da akwai wani abu, ba mu tsoron rabuwa. A zauna mana a rabu bisa ga tsari na doka. Ku kawo mana teku, mu yarjejeniya da ku, teku ta shigo mana. Mun yi hasara babba, mun riƙe ƙasar nan shekara 10, teku ta gagare mu mu kawo mu kanmu. In teku ta taho, ita ta duniya ce. Saboda haka babu Inyamiri ko Bayarabe ko wani kabila ba zai tare maka ruwa ba na duniya, international water ake ce mai. Za a kawo maka kayan ka hannan, baka da buƙatar ka je ko ina. Amma duk ba mai ba, ba wata kasuwa da muke takama da ita. Shanunmu za mu ɗauka mu kai Legas, Alaba. In ka je ka ga irin yadda ake Bahaushe rashin mutunci a Alaba da Aba. Kamun Muhammadu Buhari ya zo, gurinmu nan Kaduna suke zuwa kasuwar bacci su yi sari. Amma yanzu mutanen kasuwar bacci su suke tahiya a siyo sari a wurinsu. An kashe.
Honorable, wasu na cewa ya kamata a ce muryoyin da ake ji daga arewacin Najeriya ba su ce ba su san wannan sabon haraji ba, a janye shi. Ya kamata su kawo wani tsari wanda nasu su su faɗi yadda suke so a yi. Amma kuma An yi shiru. Wani tsari kake ganin ya kamata a yi wanda zai taimaki 'yan arewa da kuma arewacin Najeriya?
Ai tsari ne mutum ya daɗe yana shirin shi, kai baka san yana shirin nan ba. Idan kun zo kuna zargin 'yan arewa akan wannan, ai ba a san da shekarun da suka ɗauka suna wannan tsari ba. Kuma mun sha faɗin cewa ba watan duniya da ba su zama su duba Najeriya, su duba yiwuwar inda za su bullo mana, su duba yiwuwar inda za su yaudare mu. Mu ko muna zaune, mu abin da muka iya yanzu, dubi abin da ke faruwa a arewa, ka dubi abin da ke faruwa a arewa. Da biki za a yi a Kano, don an yi biki na wani menene, what is so special akan dan kawai Kwankwaso ya aurar da ya? What is, me ya damu Bahaushe don wani Kwankwaso, Sarkin Kano Sanusi ya daura ma Kwankwaso da ya Kwankwaso aure? Ba mu da hankali. Kai Mustapha, me dame ka? Me ka wani ta da jijiyar wuya a ce wai Barau Jibrin shi ma ya gayyaci gwamnonin Najeriya za a zo a ɗaura aure? Mutane ba su da hankali. Ina ruwanka da wani ɗaura aure? So what? Kaga har yanzu ba mu da hankali. Sai mu ɗauki Sanusi misali, Sarkin Kano Sanusi. Akwai irinsu wanda Allah ya ba baiwa, akwai su masu ilimi na gaske a arewa. Amfaninmu da su, su zo mu sa su a ɗaki, ku fidda mu, jirgin nan ya lalace a tsakiyar teku, yaya wannan jirgin ruwa, injin nan za ku ta da shi, ya zai kai mu gaci, ta ina za mu yi mu fita? Amma kana fa kallo duk abubuwan da muke yi, babu wani abin arziki. Wai ɗan siyasa na kirki wanda ya zo ya raba mota, wanda ya zo ya raba kekuna, wanda ya zo ya raba masara, wanda babu abin da ɗan siyasa arewa ya iya, wai sai a yi layi ya riƙa ba mata masara ko dawa ko gero, wai tiya tiya, wai shine mutumin arziki. Ba kamfani ya gina ba, ba jawo Turawa ya bi suka zo aka yi abin nan. Yanzu ƙasanmu nan, ƙasar mu kurum, ka je ka ga filin gidanka, filin gidanka inda da gwamnatin kirki ya ishe ka ka biya ma 'ya'yanka makaranta. Kai yanzu kana nake maka misali, ka sa kaza 1000, gwamnati ta zo ta kawo maka kaza, ta kawo maka magani, ta kawo maka abin nan. Mutum a ce a ɗauki mutum 20,000 a Katsina, a ce kowane kaza dubu dubu, komai a yi masa, sai ya fara ɗiban kwai, gwamnati ta cire kuɗinta ta ɗora ma wani. In kuma na nama ne, a sayar. Ka je ka ga nawa ne 'ya'yanka, nawa za ka biya makar kwai. Yanzu 200 yake ƙwaya ɗaya. Sanda na sai da kwai ₦1 yake, yanzu ₦200 yake. Malam Mustapha, idan kana yin kwai 1000 duk rana sau 200, nawa kenan? Ka gani nawa ne za ka samu. Sai ka ce sau wata guda miliyan nawa za ka tara? Ga inshora, ga magani, ga menene, ga menene. A ƙasanmu, a cikin gidanka, saboda faɗin da yanayi da Allah ya bamu, za ka iya yin wannan noma a cikin gida kurum, banda a daji. Abin da ba mu da shi shugabanci. Sai mu zo mu tsara wannan mutanen, engineers nawa muke nema Kano, Katsina, Kaduna, ina ne, kowanne kamar yadda su Sardauna suka yi ICRISAT, Commonwealth, an tattara kuɗi gwamnonin nan, a ɗauki engineers, the best people, ku je ku agricultural engineering, waɗannan su wannan, ku je ku nemo yadda ake aka ci gaba a duniya, ku zo ku kawo a ƙasar ku. Energy, mu je mu tafin rana, ga Allah ya ba mu ita, mu zama na ba ruwanmu ma da NEPA, sai solar system. Ga ruwa mun datse, shugabanninmu na baya duk sun yi dam dam, bai da amfani. Mu zo mu datse youth ɗin nan da muke da su, student ɗin nan, mai stratify abin nan ɗinsu strata strata, da shugabanci da komai, mu ba da iri da kuɗi da komai, su zama self-employed. Mu je mu nemo mu amfanin mu kasuwa a duniya, mu je mu saida shi.
Banda ɗaiɗaikun ku da kuke magana daga nan Katsina, wasu na cewa ya kamata a ce gwamnatin jiha ma ta fito da matsayarta. Ba mu ji gwamnatin jihar Katsina ta fito da matsayarta ba kan wannan Sabuwar dokar haraji, ba mu ji gwamna ya ce wani abu ba. Ban sani ba ko me za ka iya cewa game da haka?
Malam Mustapha, gwamnanmu, Allah ya ba mu gwamna mai kaifin hankali. Allah ya ba mu gwamna wanda ya san me yake yi, kuma wanda ke kishin Katsina, wanda ke so ya ga ya shirya programs ɗin su. Ni I'm not part of government, amma ni ina tare da shi, na san abubuwansu. Ka gane ku? Ya shirya abubuwansa wanda zai self, matasa za su zama self employed, masu gidajen kai za su zama self employed, mata za su zama self employed daga cikin gidajensu. Babu abin da bai shirya ba, hawa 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 hawa, with the little resources da yake samuwa. Saboda haka in ka ji gwamnan mu ya shiru, to ka tabbata yana nan tare da talakawansa, yana da discipline, kuma ya fara siyasa tare da mu, tare muka fara, ko mun dan ɗara shi kaɗan ne. Saboda haka ya san halin Najeriya, ya san halin ɗan arewa. Duk wannan abin da kake gani, wasu suna nan suna kallo su ga ina za ka yi tuntuɓen harshe su yi maka sharri, ko a haɗa ka da talakawa, ko a haɗa ka da gwamnatin tarayya, ko a ce baka ƙaunar ta can, ko na a ce talakawa baka ƙaunar su. Kuma akwai abin da ba yadda za ka yi, dole sai ka yi da gwamnatin tarayya ɗin nan. Saboda haka tun da manya suka fara, yana ɗaya daga cikin manya-manyan gwamnoni waɗanda suke faɗa aji, waɗanda ba a nan arewa ba, har gaban arewa. Gwamna Raɗɗa ana ji da shi, kuma ana jinjina mashi akan irin yadda jajirce kan jiharsa. To Zulum ya yi magana, to sai ka ɗauka in mutum bai karyata Zulum ba, sai ka ɗauka yana tare da Zulum. Amma in ya zo ce mu ba mu tare da Zulum, muna tare da haraji, kaga shi ne za ka ce bai ce komai ba. Amma tunda wani gwamnan ya yi magana, ai ya wakilce su, su ƙananan mutane ne. Ka gani, ai ba dole sai kuma mu irin mu idan ka ji dai mun magana, to kai ma ka san cewa akwai inda gwamnati muke tunanin tana wurin. Tunda duk inda aka ce zalunci ne, to kar ka samu Raɗɗa a nan, wallahi ba shi. Kowaye tun da yake bai taɓa ce mana don me kuka ce kaza ba, ko shi yayi abin da ba daidai ba muka so kai bai, wallahi bai magana. To balle in wani yayi shi abin da ya ɗauka, ni da shi ɗaya da ɗaya mun magana, ya ce ni gurin Allah ni zan ba da bayani. Saboda haka duk wanda ya ɗaukan mu kan shi nauyi, shi zai sauke. Ya ce ko kwamishina na ba zan je in kare ba radda Allah ya kira mu. Saboda haka shi zai kare. Saboda haka balle wata gwamnati kowace iri ce, idan ba ta yi daidai ba a ce wai ai shiru saboda kar a bata mun rai, to ba Raɗɗa ba ne ba wannan. Amma abin da bai yarda da shi ba, cin mutunci. Ko haka kawai dole sai ka ci mutuncin mutum wajen dan ka faɗa masa gaskiya. A'a, mu wannan tsari na haraji mun san sun daɗe da shi tun kan Tinubu ya tsira. Wannan ajanda ce tasu, ƙasarsu suke so, ƙasarsu suke so su gyara, kishin ƙasarsu suke yi. Abu ɗaya ne ba mu ji daɗinsa ba. To muna ɗauka idan ka zo kana shugabanci, to kai adalci ga kowa. Yanzu tsarin su na Oduduwa, ya kamata su gane cewa yanzu Najeriya ce ke hannunsu, ba Oduduwa Republic ba. Su yi adalci ga kowa, ba zai hana su a rabu ba in lokacin rabuwar ya zo. Don maganar rabuwa, abinda Bature ke cewa inevitable, ai dole ne a rabu. Amma ya za a yi a rabu shine mai mahimmanci, bisa ga doka, bisa ga tsari, kamar yadda duniyoyi suka ci gaba, ba bisa ga faɗa ba ko cacar baki. Ka ji magana ta ne.